Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idza nama al-insan aw idza nasiya aw nama anha falyusalliha idza dhakarha falaysa laha kafara illa dhalika. Idan mutum ya manta da sallah ko kuma ya bacci, bacci ya kwashe shi, ya sa shi dan bacci barawo ne, musamman mata ba za a iya zargin ta ba saboda tun safe take aikace aikace in tana gida, ta yara su je makaranta, ta wanke gida, ta yi kaza, ta shirya abinci, ta zo ta yi abinci, watakila abincin ba iri ɗaya ba, ta yi kunu, ta yi alale, ta yi shinkafa, ta soya doya, ta yi kaza. Wani aiki ne wanda yake akwai gajiya ƙwarai. Sannan an sha ruwa, jikinsu zai sanyi, zai mutu. So in ta kwanta ta ɗan jingina, bacci ya kwashe ta, to idan ta tashi, man nama anis salat aw nasiha falyusalliha idza zakaraha falaysa laha kafara illa zalika. Wanda duk yayi bacci, bacci ya kwashe shi, bacci barawo ne, in ya sace shi bai iya sallah ba, sannan ko kuma ya manta, don wani lokaci mutum yakan ga kamar yayi sallan sai ya kwanta amma bai yi ba. To falyusalliha idza zakaraha. To idan mutum ya tuna take, ai ana bin ki bashi ne. Mutum yana bin ki bashin ₦10,000, kin zo kina mishi kyautar ₦2,000, ai ba zai yi ba. Saboda haka sai kin yi sallar magariban nan, kin yi sallar isha, to sannan in akwai shauran lokaci sai ki ci gaba da nafilfili. In ma baki nafilan ba kika yi wannan, wannan shine Allah zai tambaye ki, ba zai tambaye ki waccan nafila din ba. Saboda haka nafila muna yin ta ne, shi sa aka kiranta nafila ƙari, domin ta cike maka gurbi, ta cike wa mutum gurbi na wasu barna da ya yi a cikin sallolin shi, ko kuma ta ɗaga darajar mutum ranar tashin alkiyama. Wannan shine, ko su kankare wa mutum zunubansa. So saboda haka wajibin da Allah ya ɗora miki shine zai tambaye ki kafin a zo ga nafilfili. Wannan tambayan ta na farko kenan.
TV3 tafarkin rayuwa.